Alhamdulillah, labari mai daɗi ga mutanen da suka shigo cikin wannan bidiyo domin jin labari a tattare da mahaifiyar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, wadda 'yan bindiga suka yi garkuwa da ita a jihar Katsina har gida. A yanzu haka mun zo muku da cikakken rahoto a tattare da mahaifiyar mawaƙin Dauda Kahutu Rarara wacce aka yi kidnapping, kuma 'yan bindigar sun bayyana matar tana nan cikin ƙoshin lafiya, kuɗi suke jira a basu kawai su saki wannan baiwa Allah. Bayan kuma mawaƙin Dauda Kahutu Rarara ya ƙudiri niyyar ba da wannan kuɗin fansa, ga dai cikakken rahoton nan da kuma bayani kai tsaye na zuwa maka a cikin wannan tasha tamu mai albarka yanzu yanzun nan ba tare da ɓata wasu lokuta ba. Assalamu alaikum mai sauraro. Barka da zuwa wannan tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV. To da Allah in dai wani zuwan ka ne na farko, ka daure ka dangwala mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyinmu ɗaɗaɗa kuma zafafa a kan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon wannan tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV da kuke yi a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai ɗumbin albarka. Bayan kama mahaifiyar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, 'yan bindigar sun buƙaci a basu kuɗin fansa kusan naira biliyan 1 miliyan 900. Inda da jin wannan kuɗi da 'yan bindigar suka buƙaci a basu, hankalin mutane ya tashi sosai da sosai saboda kuɗaɗe ne masu yawan gaske ba ƙananu ba. Amma kuma a yanzu haka dai matar an tabbatar da cewa tana hannun 'yan bindigan, tunda an zanta da 'yan bindigan da suka buƙaci a basu wannan maƙudan kuɗaɗe. Bayan 'yan bindigan sun buƙaci a basu wannan kuɗi, an ta raɗe-raɗin cewa da gaske ne ko ba da gaske ba ne ba, inda manya-manyan gidan jaridu irin su Dokin Ƙarfe TV suka fito suka wallafa cikakken rahoto akan hakan. Dokin Ƙarfe TV sun wallafa cewa tabbas labarin naira miliyan 900 gaskiya ne, kuma sun wallafa akan shafin nasu na Facebook. Inda a yanzu dai wannan 'yan bindiga dai sun ƙudiri niyyar cewa suna jiran wannan kuɗi ne kawai su saki wannan baiwa Allah mahaifiyar mawaƙin Dauda Kahutu Rarara. Inda kuma a shafukan sada zumunta irin su Facebook nan da nan muka ga an ɓarke da sanarwar cewa za a tashi da addu'a yau ɗin nan da saukar Alƙur'ani mai girma domin Allah Subhanahu wa ta'ala ya kuɓutar da wannan baiwa Allah daga hannun azzaluman mutane. Domin kuwa a yanzu haka dai mawaƙin Dauda Kahutu Rarara yana cikin tashin hankali ba ɗan ƙarami ba. Amma mai sauraro, menene ra'ayinka tattare da wannan rahoto da muka kawo muku? Ya kamata a ce kun turo mana saƙon ku ta hanyar zuwa ƙasan bidiyon namu ku yi mana comment, domin kuwa muna yin duba da saƙonnin ku da kuka saba aiko mana a koda yaushe da zarar mun ɗora muku bidiyon mu babu ƙaƙƙautawa. Ku ci gaba da ziyarta gami da bibiyar wannan channel ɗin tamu mai suna Kano Hausa News TV domin samun labaran duniya, labarai daga cikin masana'antar ta Kannywood da kuma labaran siyasa gabaki ɗaya.